An cafke tare da tsare wani janar na soja, M.A. Sadiq, daga jihar Kano kan zargin kwashe kayan tallafi da sauran kayayyaki. Rundunar sojoji ta tsare janar ɗin sojan M.A. Sadiq kan zargin karkatar da kayan tallafin Shugaba Bola Tinubu. Ana zargin Sadiq da handame shinkafar da aka ware na tallafin sojoji da siyar da makamai da sauran kayayyakin rundunar.
Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV.
Ana zargin Janar Sadiq da kwashe tallafi. Jaridar The Nation ta rawaito cewa an gayyaci janar ɗin zuwa birnin tarayya Abuja domin amsa tambayoyi, inda daga bisani aka tsare shi a birnin tarayyar na Abuja. Ana zargin Janar Sadiq ya sayar da kayayyaki da suka hada da janareta da wasu motocin rundunar sojoji da sauransu. Wata majiya daga ɓangaren rundunar sojoji ta ce ana hasashen za a yi masa ritayar dole ba tare da wani hukunci ba. Wanne mataki za a ɗauka kan sojan? An tsare kwamandan Birgediya ta uku da ke Kano, Janar M.A. Sadiq, a Abuja kan zargin kwashe shinkafar tallafi da siyar da makamai da wasu kayayyaki na rundunar. A ƙarshe za a yi masa ritayar dole ba tare da ɗaukar wani mataki ko hukunci a kansa ba, a cewar majiyar. Rahotanni sun tabbatar da cewa an ware kayan tallafin ne domin tallafawa sojoji duba da halin da ake ciki tun bayan cire tallafin man fetur. Ana hasashen cewa jami'an da ke ƙarƙashinsa na zargin janar ɗin ya ƙi raba kayan tallafin kamar yadda sauran sojoji suka samu shinkafar. Sojoji sun hallaka 'yan bindiga a Kaduna. A baya kun ji cewa dakarun sojojin Najeriya sun kai wani samame a maɓoyar 'yan bindiga da ke ƙaramar hukumar Kaciya ta jihar Kaduna. Sojojin sun yi nasarar bindige 'yan bindigar uku tare da raunata wasu a sansanin da ke ƙauyen Kurmin Kare a cikin ƙaramar hukumar da ke jihar. Jami'an tsaro sun kuma samu nasarar ceto wasu mutum bakwai da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su, kamar yadda aka ji a baya.